أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin, 2 ga watan 1, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 8 ga watan 7, shekara ta 2024 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Za mu tashi karatu na 35, maƙama ta 31. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassar daidai, Allah ka amfanar da mu da karatun da a ciki, kuma Allah ka sanya wannan hidimar ta zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Malam ya ce al-maqamatul hadiyatu was salasuna ar-ramliya. Maqama ta 31 ana jingina ta zuwa garin Ramla, wani gari na daga cikin garuruwan Sham wanda yake yanzu ya koma cikin Palestine. Saboda abubuwan da suka gudana sun gudana daga can, to sai ya jingina makamar zuwa wurin. Yace hakal Haris ibn Hammam, Haris dan Hammam yayo hikaya. Qala kuntu fi unfuwani shababi wa ray'ani al'aishi lubabi aqalil iktinana bil ghabi wa ahwa al indilaq min al qirabi. Kuntu, na kasance, aqali, ina ƙiyayyar al iktinana, zama gida, shine luzumul kinni, lizimtar ɗaki, kinnun wakis wa aknanan, ina kyamatar ma wadda aka rabbuka wa ma qala qala ya qali. Na kasance ina kyamatar al-iktinana, zama lizimta da laɓewa cikin gida. To sai a fassara al-iktinan suturtuwa bil gabi, cikin kumci rukuki, wato kamar dai wanda yake ya zauna gida, to kamar ya zauna cikin wani wuri mai duhu na itace, bai san abin da ake tattaunawa ba, saboda algab jam'u gabatin, na wurin da zaki ke ɓoyewa. To ban son in zama wato wanda asaba gida, ina kyamar ta zama gida. Sannan wa ahawa, na kasance ina son al'indila fita, in sulale, min alqirabi, daga kube, fi unfuwani shababi, tun cikin farkon wato kurciyata, tun ina yaro ni dai na son balaguro, ba ni son zama. Wa rai'ani al'aishi, kuma tun farko, rai'an da unfuwan duk awwalul amr, watun farkon al'aishi, rayuwa, allubabi, wadda a farantatta. Lokacin da yaro yake ƙarami yana cikin farantattar rayuwa, saboda bai san abin da ke damu ne ba. To tun ina cikin yaranta, to ba abin da nake so ni dai irin in bar gida. Wal baynu izzun lil fata wa makanatun yawmal ma'abi wa hudwatun lam tu'hadi. Wal badru law lam yantaqil lam yastanir, wa tiflu law lam yanmu lam yastarshidi. Don haka bani son zama gida. Li ilimi, ya ce saboda cikakken ilimi na, annas safara, cewa lalle tafiya, yanfiju sufara, yana cika burgamaye. Idan ka tafi, to alal aqalli in baka cika burgamin ka na aljihu ba, kana cika burgamin ka na zuciyarka au'iya, zaka samu ilmuka masu yawa wanda yake cikin tafiya ake samu nai. Wal ma'u yuksa bir rukudi kuduratan wa yaruqu rawnaquhu idha lam yarkudi. Ko ruwa abba su gudu lalacewa su kai, amma idan suna gudu za ka gani zashawa, sai ka ga ruwan gulbi kana iya ɗiba ka sha, kuma ka san ana fitsari ana kashi cikin su, amma ruwan tafki ba za ka yi musu wannan ba. To haka idan mutum yana tafiye tafiye, ko da ba a mutunta ka inda kake ba, to sai a mutunta ka wani wuri. Waccan mutunta da an kai ma wani wuri, sai kaga ka dawo gidanku an tarbe ka hannu biyu. Da ba su ga na waje sun girma ka ba su mutunta ka. To shine fa'idar cirata. Wayun tiju, kuma yana haifar da azzafara, ribanta. Lalle idan aka yi tafiya, to tana haifar da ɗa na gari. To saboda wannan, wa mu'aqaratal wadani ta'qirul fidana, kuma li ilmi, saboda cikakken ilimi na, anna mu'aqaratal wadani, lizimtar gida, ta'qiru, tana kararantar da alfidana, wato lurori, sai ya zamanto cewa ta walakanta, ta rasa tunaninka, bai haihuwa, bai fa'ida, baka samun ci gaba na rayuwa. Wa tahqiru, kuma tana walakantar da man kadana, wanda ya zauna ijiya wakin ramma. Don hakan gara kana gida, komai matsayinka ka karibe kana da shi, ba za su gane shi ba. Kana babban mallami aka ce ake da sunanka za a haɗin ka gaya, ko dan mallam ɗin ba a ce maka ji sanyi in gida ta, ko shi ba a ce maka. Kibau na al-istisharati, shawara. Lokacin jahiliya suna amfani da al-qidah, sai amfani da guda uku, guda da addaidai a kawo magana ga suna lamirin ka ba, sai ka kawo zahiri. To ba shi kadai ba, ko da jumlar da ba al-musnad ilaihi cikin ta na ba, kamar irin wannan aya fa idza azamta. Kaga ai fa idza azamta fatawakkal alayya, ka dogara gare ni. Sai Allah ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah, aka kawo suna zahiri. To ana wannan ya ce waqta dahtu zina farda asa, sanda arrihilata, tafiya, biha, cikin ta, ma'ana ni fakin din abin hawana. Sai su ce alqa asahu, ma'ana ya samu wurin zama.
Saboda idan ana tafiya tare da sanda ake, to amma da an kai inda za a tsaya sai a aje komai. Kamar baƙo na kai da ka gane shi yazo, in dai ka gamsu da shi sai ka ce mai alqi asak, ma'ana aji kayanka, shigo ciki. Idan ba ka gamsu da shi ba kuma sai ka ce mai khudh asaka wadhhab, riƙi sanda ka kauce. To shi na yace wa alqaitu biha asar rihilati, bayan na kai ƙasar Sham na kafa hema, wato na yi tanadin wurin zama cikin garin Ramla, sadaftu, sai ni dace da rikaban mahaya raƙumma, wato biha cikin ta mahaya kenan. Tu'addu, waɗannan karabka da aka yi shiri, an shirya suna, an yi tattalin su lissura domin tafiya ta dare. Wa rihalan, kuma ni ga siridda waɗanda yake aka aza saman abubuwan hawa, tushaddu, waɗanda yake an ɗaɗɗaura su ila ummil qura, zuwa ga uwa alƙaryu Makka kenan. Fa asaffat bi rihul garam, sai iska na bege, asafat, sai ta girgiza bi da ni. Ni ma sai ni ji gaya ina isa garin Ramla, sai gaya na ga mutanen da su ko yanzu daga garin Ramla cirata za su yi sun yi Makka, hajji za ana. To don hakan ga bege sai ni ma ni ji dai ba garin Ramla nake so ba, can nake so in bi su, ba a baka labari. Shauƙun, tsananin bege, ilal baiti, zuwa ga ɗaki alharami mai alfarma, wa hataja, sai ya motsa li gare ni. Fazzamamtu, ba sai ni ma ni sanya ragwama ga naƙati taguwata ba. Wa nabaztu, ni yi watsi da ulaqi, duk wasu rataye rataye na, abinda amma wane ana attijarat da sauransu, wa alaqati, da dangantaka ta da aga kowa, sai ni aje ni hita batun su. Ni ce lalle ba ni zama garin Ramla, zan bi waɗannan mutane. Wa qultu lillahi aqsir fa inni sa'akhtaru al-maqama 'ala al-muqami wa unfiqu ma jama'tu bi ardi jam'in wa aslu bil hatimi 'anil hudami. Yace wa qultu, sai ni rera waɗannan baituka guda biyu, ni ce lila'imi, ga mai zargi na, kai da taho ka sai bin mutane, nace mai aqsir, ka takaita zarginka, fa inni haqiqa ni sa'akhtaru al-maqama, na zaɓi in tahi in taka wurin nan da Ibrahimu ya taka, maqamu Ibrahim shi ni zaɓa, alal muqami, akan zamana nan cikin garin Ramla. Ko da yake kasuwanci zan yi, amma na zaɓi in aje waɗannan harkoki in je in yi aikin haji. Wa unfiqu, kuma lalle na zaɓi in ciyar da ma jama'atu, duk abin da ni tara, bi ardi jam'in, bi ardi, cikin ƙasar jam'in Muzdalifa, ismun na min asma'il Muzdalifa, ba jam'un taro ba, bi ardi jam'. Wa aslu, kuma in sonce damuwa, anil hudami, ko in sontu anil hudami, daga totun duniya harkokina, bil hatimi, ta hanyar sumbuntar bakin duci, alhajarul aswad. Ya zaɓe je can. Thumma tazamtu, sannan ni tsaro ma'arufqatin, tare da wato ma'abuta tafiya, sune arrufaqa'u, ka nujumin laili, kowane su yadda kasan taurarin dare suke wajen ɗaukar haska wasu manyan mutane. Lahum fi sayri jaryatu as-sayl, jaryatu as-sayli, ba jarbana ba ya ta jaryatu as-sayli, irin watun ko kuma ya ɗauke shi jarba zabbata wadda as-sayli gebe ke yi idan ruwa suka zo ga wuri za su kama kwarkwara tai, to irin wannan tasga. Amma jaryatu gudana as-sayli gebe, to lahum ita tabbata gare su fi sayri, cikin tahiya, cikin gaggawa, nan take za su kwashi nasu da nasu a tahiya ta arziki. Jaryu gudana alkhaili, dawaki, ita tabbata gare su ila alkhairi, zuwa ga alkhairi, fastabiqul khairat, naka riganganto akai zuwa ga alkhairi. To haka waɗannan mutane suke. Falam nazal, ba mu gushi ba, baina idlajin, tsakanin tafiyar dare, shine al-idlaj, wa ta'wibin, da tafiya ta rana, shine tafiyar yini, at-ta'wib. Awwaba bi ma'ana dhahaba naharan, adlaja bi ma'ana dhahaba laylan, sara ma dhahaba laylan, subhanalladhi asra bi abdihi. Wa ijafin, sannan ga gaggawa, wa taqribin, sannan ga sassaka. Lahu aidala dhabyin wa saqa na'amatin wa irkha'u sirhanin wa taqribu tatfuli. Can Imrul Qais nago wannan dokin nashi yana da koya bumbare. Lahu aidala dhabyin wa saqa na'amatin, da kwabrin jimina, wa irkha'u sirhanin, da sassaka ta kirkeci, wa taqribu, da takaita zambiya ta tatfuli cira. To shine wa taqribu nau'i na tahiya, shi ma ba daga masdarin qarraba na bi ma'ana alqurbu ba, a wa taqrib sassaka. Amma in aka diba asalin madda za ka suna da mi kusanta da juna, saboda ɗauki kafa a koma azawa ba tare da nisantawa ba, shine at-taqrib. To kaga ai ya kamata al-qurbu, saboda ka ɗauke ba ta yi nesa ba. Ila an habatna aidil mataya bit tuhfati, tafiya muka da ni da waɗannan mutane sai da aka kai aidi hannuwan almadaya, abubuwan hawa, habatna, suka yi muna kyauta, bi tuhfati, da tsaraba. Abinda a tsaraban nan fi isalina shine sadar da mu ilal juhfati, zuwa Juhfa. Fahalalnaha, Sai muka sauka wannan garin, muta'ahhibina, muna masu shiri, lil ihrami, domin ihrami. An kai miƙati. Don haka ga dole na sai shirin mi ɗaukar harma. Mutabashirina, muna masu wa juna bushara, bi idrakil marami, ta hanyar samun riskar abin nema. Falam yaku, ba abin da ya kasance na al'amari, illa an anakhana, face mun gurhanar da arraka'ib, abubuwan hawan mu, biha, cikin garin Juhfa. Kaga ana dan tsaya miƙati, a watsa ruwa, a sa harami, a yi mi, a shirya a wuce. Wa haɗaɗna, mun ƙasar yadda alhaqa'iba, jikkunan mu cikin garin, hatta qala alaina min bainil hidabi shakhsun dahil ihabi. Ana nan akan haka sai ga shakhsun, wani jiki mutum, dahi, mai mabayyanin al-ihabi, fata, dala'a, yahudu, alaina, gare mu, min bainil hidabi, tsakanin halallan duwatsun nan, ko ɗori garuruwan duwatsu na. Sai mu haɗe mutum ya tuman yojiran ɗin yake ga taro, sai ya bayyana. Wa huwa yunadi, yana kira, abinda yake cewa: ya ahla dhannadi, ya ma'abuta wannan manzil, masauki, wannan majalisa, halumma, ku yuri ganganto, ku halarto, ila ma yunji, zuwa ga abin da ke carsuwa, yawmat tanadi, ranar kiraye ne juna, yawmat tanad, nada ashabun nar, nada ashabul janna, wa nada ashabul araf. Fan kharada ilaihi alhajiju, lokacin da ya ce ku sheƙo, ku sheƙo, ga hanyar tsira. Haka alhajiju, duk waɗanda ke nufin ziyara, wato aikin hajji, fan kharada, sun kayo gaggawa, ilaihi, zuwa gare shi, wan salatu, kuma dukkaninsu sun kayo rigangantu, sun kasance kowa ƙoƙarin ya kai yayo gaba gaba. Wa hataffu bihi, sun ka kewaye da shi, wa ansatu, sun kai shiru. Falamma ra'a, lokacin da ya ga ta'assufahum, dutsantarsu, wato sun yi kama da duwatsun murhu, kowane ya gugurhana, al-usfiya jam'ul asafi, yaga kowannen su ya kahi haulahu, gehe nai, wasti'zamahum, yaga girmama wasu, qaulahu, zance nai, tasannama, ba sai dale tudu ba, ya dale tozun duci, daga as-sanam na tozo. Tasannama ihdal akam, sai ya dale ɗayan tudanni, summa tanahnaha, sai ya gyara murya, mustaftihan, yana mai budawa, wato ɗaliban an yaftaha lil kalam, saboda sinin da ta ɗalibi suka yi. Mustaftihan, yana mai biɗar budawa, farawa, lil kalami, ga magana, sai ya gyara murya. Wa qala, sai ya ce: ya ma'asharal hujjaji, ya taron jama'ar da ke nufin zuwa aikin hajji, alhujjaj bi ma'anar za'irin, annasilina, masu riganganto, min alfijaji, daga cikin manyan hanyoyi, min kulli fajjin amik, annasilin min kulli hadabin yansilun, ila rabbihim yansilun. Nasala na ta'adiya da min, yana ta'adiya da ila. Idan yayi ta'adiya da min, to ka fito daga wani wuri, nasalta min kaza. Idan ya ta'adiya zuwa da ila, to nasalta ila kaza, zaka dun hari wurin. Don haka ga ila rabbihim yansilun, kaga yansiluna ilaihi, min kulli hadabin yansilun, suna gangaruwa daga wannan wurin tudun. To haka ake kama kula da abinda wato af'al na Laraba da kalimat ke ta'adiya, saboda duk lokacin da harafin da aka sa ya saba ma wanda aka sa, wanda aka ɗebe misali, to ma'ana za ta canza. Haka zai ragiba an kaza, ragiba fi kaza. To yana da yawa cikin Larabci, nasala min kaza, nasala ila kaza, naza ila kaza, naza an kaza. To duka kowane ma'ana ta daban. To shi na ya ce annasilina min alfijaji ataqiluna, shin wai kun hankalci ma tuwajihun, abin da za ku fuskanta? Wai ɗakin Allah kun ka dun harawa. Sannan wa ila man, ko kun san ko zuwa ga wana tatawajjahuna kuke fuskanta? Ɗakin Allah za ku fuskanta, aka sama man, Allah za ku wa ibada, shi za ku kaɗaita da wannan bauta, an ka saman, tare da cewa wa man wa ma wa altu sawi ma dhukir wa haka zu inda tayyi'in shuhir. Ana amfani da man da ma duka ma'ana guda, amma dai man ga aqil, ma li ghairi aqil. To don haka ataqiluna ma tuwajihuna, wa ila man tatawajjahuna, am tadaruna, shin ko kun san alaman taqdamuna, wai akan wana za ku gabata ku tahi? Wa alama, ko kun san menene tuqaddimuna, za ku gabatar domin a karɓa muku ayyuka? Kuma tuqaddimu li anfusikum min khairin, ko tuqdimuna, aqdama da qaddama yana tuwa bi ma'anan. Atakhaluna, shin kuna zaton annal hajja, wai abinda ake ce ma aikin hajji, huwa ikhtiyarur rawahili, hamza ɗin nan tawaslita ba qat'iyyata ba, masdarin ikhtarana. Shin kun zaci aikin hajji wai zaɓin arrawahili, manya-manyan raƙumma zaɓaɓɓi, kamar irin wannan lokaci shiga manyan jirage na alfarma, Emirates da sauransu? Kun zaci cewa shine watun ake ce ma aikin hajji? Wa qat'ul marahili, da kaci zambiyoyi, na fito daga nahiya kaza ta duniya. Kun ɗauki cewa shine aikin hajji? Wattikhadhu, da riƙon almahamili, wato abubuwan hawa, Da rubukayye waɗanda za a azawa, kun ɗauki cewa a kama manya-manyan VIP shine aikin hajji? Da economy da VIP ga aikin hajji duka guda. Wa iqaru zawamil, da nauyi yadda tagunne abubuwan hawa, ku aza musu kaya, ku loda, ku loda, ku loda, ku tahi. Amma wanda ya tayi sana'a da cike da kwandunan goro. Am tazunnuna, shin ko kuna zaton annan nusuka, wai abin da ake ce ma ibada ta aikin hajji, huwa nadul ardani, tuɓe hannuwan riguna, wai rashin sanya tufafi ɗinkaki? Sai ce nadul ardan, an ambaci arrudun hannun riga, amma ana nufin tuwahi waɗanda yake ɗinkaki. Kuna nufin ɗebe tufafin nan ka gane ka saye da gyapto da mayafi kawai shi ake ce ma aikin hajji? Wa in ba'u, da ramamar da al'abdani, jikukuwa, wannan ɗawainiyar da wannan wahalar da za a yi har a rame, kuna ɗaukar cewa shine aikin hajji? Wa mufaraqatu, da rabuwa da alwuldani in yara, wattana ida nisanta anil buldani, daga garuruwa, kuna ɗaukar shi kaɗai ake ce ma aikin hajji? Wannan aiki na daga cikin ayyukan hajji. Kalla, ku bar wannan magana, al'amari ba haka yake ba. Wallahi na rance da Allah, bal abin da ake ce ma aikin hajji karɓaɓɓe, bal huwa jitinabul khatiyyati qabla jitilabil matiyya, shine ka nisanci duk kusakurai qabla jitilabi, gabanin jawo almadiyati taguwa. Kafin ka sai ticket, to ka fara nisantar duk wani aiki na asha, ka tsarkake zuciyarka, ka don hari Allah. Wa ikhlasun niyyati, da farfarci niyya, fi qasdi tilkal baniyati, cikin nufin waccan gina ta ɗakin Allah. Ka farci niyya, ka baka nufin komi ga zuwa ɗakin nan in ba yarda Allah ba. To idan ka zo wasu buƙatu naka na duniya sun ka gitta, babu komi, ka roƙi abinka. Amma dai tun farko ba ka tashi ka je Makka ba dun wata buƙata taka duniyawiyya. Ana zuwa wurin nan don buƙatun lahira. Amma idan an kai babu komi, a sanya na duniya, amma dai ba don na duniya an ka zo ba. Fi qasdi tilkal baniyati wa imhadu da'ati, tsaftace da'a ka, biyayya ka ga Allah. To wannan shine ake ce ma aikin hajji inda wujidanil istida'ati, gun samun ikon zuwa can, liman istada ilaihi sabila. To idan ka samu iko, to ka fara farfarce, ka tace wannan da'a taka. Wa islahu, gyara al mu'amalati, mu'amalolinka zaka fara yi, ka roki gafarar mutane wanda ka san ba ku shiri, ku shirya, a gyara mu'amaloli. Amama i'malil ya'malat, gabanin aikatar da raƙumma, aliyatan bil ya'malat, jango cikin ɗan Duraidu, gabanin kai amfani da raƙumma man takwan a fara cirata zuwa Makka, to a fara gyara mu'amaloli. Fa wallazi, na rance da wannan shari'a da ya shar'anta almanasika, ibadodin aikin hajji, linnasiki, ga mai ibadar ta aikin hajji din, wa arshada, kuma ya shiryar da as-salika, wanda an mai shiga, fil lailil haliki, cikin dare mai duhu, wanda ya tasamma zuwa ga aikin hajji. To Allah madaukin sarki shi an mai yassara hanya, ya sauƙaƙe ta har zuwa kai can. To na rance da wanda ya kawo ku nan ga kenan lahiya. Ma yunqil igtisalu bizanubi min al-ingimas fi dhunubi. Al-igtisalu, wanka, bizanubi, da botiki cike da ruwa. To ma yunqi bai tsarkakar da mutum min al-ingimasi, daga nocewa ta fi zunubi, cikin zunubai. Nan da za ku tsaya miƙati ku watsa ruwa, wallahi ba ta hishe ku. Ku gyara tun can, ya zan ka wanke zunubanka kafin ka tunan ka watsa ruwa, dunnan ruwa ka watsa. To can ko in ka gyara wancan mu'amala, ka tsarkake datti wanda yake ma'anawi na ba a gani ne, sai ka toka tsarkake datti wanda a hissi. Wato guga in tana cike da ruwa ita suke amfani da azzanub, idan ba ta da ruwa suna ce mata addalu, fa adalla dalwahu. Can ko fa amara bi zanubin min ma'in cikin hadisi, fa uhriqa alaihi, au kama qala alaihi salatu wassalam. Bizanub, to da waton nan bo take muka amfani da shi yanzu, min al-ingimasi fi dhunubi. Wala ta'dilu ta'riyatul ajsami bi ta'biyatil ajram. Ta'riyatu al ajsami, huntar da jikukuwa a tuɓe, wala ta'dilu, ba ta daidaita wa bi ta'biyati, da bibiyar nauyace nauyacen al ajrami, manyan lehuka. Kada ka ɗauki duk abin da ka yi wai da ka ɗebe tuwahi, wai ka ɗebe su. Kamar halalta ma masu dukiya barayi da akai na gwamnati na mukan su da sun zo sun yi aikin hajji, wai ka yi mai waladatka ummuka. Ga tuɓe ba shi ba kamar san mutane kayan su. Sauransu. Sagira ta da sauransu, ka ba ira sai ma an barta ai. Don malamai haka suke. Allah shi abin ga babu wanda ya race cikin ahlus sunna akan cewa duk wani abu da ya zo na falala ana gafarta zunubin shekara kaza, ana na kaza, ana na kaza. To sagira aka nufi. Kabira sai an intiƙali da gare ta, an barta. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum.
Duk da kaba'ira ka bari har masa ga'ira ana yahiwa kenan. Shi ma in ka diba barin kaba'ira ya daidai da irin azumin gar halalulin. To shi na ya ce don hakan ga kai yanzu kana ganin tubewa tana daidai da nawace nawace laifuka? Don Allah ba za su daidaita ba. Balantana a ce da ka tube ka tube laihi, ba za su daidaita ba. La tusawi wala tuguni libsatul ihrami, nau'in sanya wannan harami keɓantacce libsa, wala tuguni ba ta taɓuka maka komi, wai ta amfane ta yi amfani anil mutalabbisi ga wanda yake ya cakuɗa bil harami da haram, ba ta amfani ne. In ya zo gara ma ya roƙi Allah shi sa shi raddul mazalimi kuma shi tuba shi kafin ya mutu, to zai alkhairi gare shi, amma kada ya diba cewa an riga an gama. Wala yanfa'ul idba'u, wannan lage a fitar da kafaɗar dama don gwadin jarumta, lalle asuli sahabbai su gwadi saboda an kwarmata cewa sun yi rauni, sun rame, sun yi mi shine, amma kuma yanzu tare da illa ta gushe, to amma kuma ana nan ana yi don tunawa da waccan qadiyya. Alhamdulillah ala hadhihi ni'ima, ba karaman ni'ima ta ba. Allah shi kawo wata ibada shi tsaishe ta domin ta tuna ta shemu da wata ibada da annabawa sun kai, balantana ibadar da Annabi alaihi salatu wassalam yayi bil izari da gyabtu, amma yana nufin bin rida'i, saboda ainihi mayahin shi aka fitarwa, al izar ko daura shi akai. Ma'al iddila'i, tare da karfafuwar kabil auzari duka zunubai. Wance ni wato fitar da hannun dama ka faɗa, to ka san da sani bashi amfanin ka idan dai ka cika ka bace bil auzar da zunubai. Wala yujidi taqarrubu bil halqi, kusata da Allah bil halqi ta hanyar aski kai, wala yujidi bashi amfani ma at-taqallubi tare da jirkita fi zulmi cikin zalunta al khalqi halitta Allah. Don ka je can muhalliqina ru'usakum muqassirina, ka kammala ka yi aski, to amma ga kanan kullun azaba haka wa bayan Allah, to wannan askin naka bashi amfanin ka. Wala yarhabu tanassuku, at-tanassuku yin ibada fi taqsiri da yin saisayi, wala yarhabu bashi wanke darana haddattin at-tamassuki yin riko bit taqsiri da sake wajen da'ar Allah. In kayi sake ga da'ar Allah, to don kayi saisaye fa bai wanke ma wannan datti. Abinda ka wanke ma dattin nan ka tuba kai istighfari. Wala yas'adu bi arafata ghayru ahli al-ma'rifati, ghayru ahli al-ma'rifati wasu ma'abuta sani jahilai kenan da ba su san wato yadda ake ibada ba. Wala yas'adu ba su ribanta, ba su samun arziki bi arafata ranar Arfa, sai dai suke wurin nan suna hotuna suna shirme saboda jahilai na. Amma waɗanda malamai suna nan suna ta ibadodin su, suna ganin ga Allah na rabon gafara, don haka kuka su kai, hankalin su ga Allah yake, kashin kuɗi ɗina su ga suna yawo. Su bari su yi karatu ko na wata guda na kafin zuwa ibadan nan, sannan su zo su yi Allah su ana tsammanin ta yi dama, ko kuma in sun zo su laƙe mallamai. Wala yazku bil khayfi man yargabu fil haifi, man yargabu duk wanda ke tsananin kwaɗayi fil haifi ga zalunci, to wala yazku lalle bashi tsarkaka bil khaifi don ya kwanta nan Mina, rahim Mina bil khaifi, wala tabghi an khaifihi mutahawwal. Wala yashhadu al maqama, duk kalimat din ga sunan cikin Qur'ani. Idan Allah ya albarkace mun kammala, to akwai wanda za mu yi bisa ga tsari na bin alfaz tare da inda suka zo cikin hadisai da cikin Qur'ani, amma dai wannan za mu bi sai a ta tahi a gurguje yadda za a samu ana samun ta saurarawa. Wance ne zai iya cin lokaci da shekaru, to don shi na ba za mu bi wannan salo ba. Amma babu wata kalma kusan wadda zai kafa ce za ta amfane ka cikin hadisi ko cikin Alqur'ani. Aw yahifa, to shine masdari ne haifan, mai kwaɗayi fil haifi da zalunci, la yazku bashi tsarkaka bil khaifi cikin Mina. Wala yashhadu al maqama illa man istaqama, ba ho mai halartar maqamu Ibrahim, halarta ya tsaya wurin nan yayi abin da ake so ya samu sakamakon da ake samu, wallahi illa man istaqama, sai wanda ya tsaya inda Allah ya tsaye sai. Fastaqim kama umirt. Wala yahza bi qabulil hajjati man zaga anil mahajjati, man zaga wanda ya karkace anil mahajjati daga babban godabe, hanya wadda addaidaitatta, wala yahza bashi rabauta bi qabulil hajjati bisa ga karɓar aikin haji. Aikin ibada na za ku je ku yi, kun tsaya Juhfa, to ina gaya muku cewa wallahi hajjin da aka karɓaɓɓe shine hajji irin da Annabi alaihi salatu wassalam ya shi. Don haka man zaga anil mahajjati la yahza bi qabulil hajjati. Farahimallahu mar'an safa, ya ce Allah shi jin kan mutumin da yake ya farfarce zuciya ya tsarkaka ya gyara niyya tai, safa yasfu safa'an qabla mas'ahu, gabanin ya tahiya ya dawainiya ila safa zuwa ga dutsen Safa, kahin shi tayi shi sa'ayi, to Allah ka sa ya gyara zuciya tai. Wa warada kuma ya tuzga ma shari'atar riba, lalle Allah shi jin kan wanda ya tuzga ma godabe na yarda Allah da neman yarda Allah qabla shuru'ihi gabanin shiga ta alal aba bisa ga tafkin Zamzam, wato rijiyar Zamzam, gabanin ka sha ruwan Zamzam, To Allah ka sa ka fara tahiya neman yarda Allah ta kwan. Ba ruwan na haka sun ka sha, kila 'yan damoyin da aka damun ka da niyoyin da aka ce lima shuriba lahu, da kana shan ruwa. In ka fara da neman kila lahiyar ka a gaban ka da sauran abubuwa. Lahirar ka tahi lahiyar ka. Wa naza'a, kuma ya sonci, ya sontu an talbisihi, daga cuɗanyawa te, wato ya bari ya kame. Idan naza'a ya tahi da ila, to shi ma mala ila kaza. Naza'a an kaza bi ma'ana kaffa anhu, ya kame daga gare shi. Don hakan ga wa naza'a, ya kame an talbisihi, daga cakuɗe ayyuka ne, qabla naz'i, gabanin sonci malbusihi, tuwahi ne, kariba kayan su wanka na akai masa wanga duwa azu. Yace to Allah ka sa dai mutum ya fara barin miyagun ayyuka ne takwan kahin ya sonci tuwahi ne. Wa fada, kuma ya zan ya bungula bi ma'arufihi, da alkhairi ne, qabla al-ifadati, gabanin bungula te, min ta'rifi, daga Arfa tai. Gabanin a samu tsayin Arfa, to Allah ka sa sai da ka fara yin ayyukan alkhairi. Fa idza afadtum min Arafat. Summa rafa'a qiratahu, sannan ya daga sauti ne. Bi sautin, da sauti, asma'a, da ya jiyar da as-summa, kuramin duwar watsu, ma'ana zukata busashi. Wa'azi ya daga sauti ne wanda yake dudda da waɗanda adda busassa zuciya suna fahimtar me yake faɗi. Wa kada, ya kusata, yuza'zi'u, ya girgiza aljibala, duwar watsu, ashumma, maɗaukaka. Ma'ana kenan kila akwai waɗanda yake ma'abuta mulki na, akwai waɗanda yake su ko ba manyan mutane na ba, amma kuma kangarari na. To da yayi wa'azi, duk wanda an mai rauni wurin nan wa'azi ya kama shi, har wa'azin ya fara kama kangarari, har ya cimma manyan kangarari, suna son su tuba, tuba na ƙwarai. Wa anshada, sai ya rera waƙa ya ce: Mal hajju sayruka ta'wiban wa idlaja, wala i'tiyamuka ajmalan wa ahdaja. Al hajju an taqsida al bayta al harama ala tajridika al hajja la taqdi bihi haja, wa tamtadi kahil al insafi muttakhidan rad'a al hawa hadiyan wal haqqa minhaja. Wa an tuwasiya ma utita maqduratan man madda kaffan ila jadwaka muhtaja. Fa hadhihi in hawatha hajjatun kamulat, wa in khalla hajju minha kana ikhdaja. Hasbul mura'ina gabnan annahum garasu wa ma janaw wa laqu kaddan wa iz'aja. Wa annahum hurimu ajran wa mahmidatan wa alhamu irdahum man aba aw haja. Ukhayya fabghi bima tubdihi min qurabin wajhal muhaimini wallajan wa kharraja. Falaysa takhfa ala rahmani khafiyatun in akhlasa al-abdu fi da'ati aw daja. Wa badir al-mauta bil husna tuqaddimuha fama yunahnahu da'il mauti in faja. Wa qana tawadu'a khulqan la tuzayiluhu anka layali walau albasnaka taja. Wala tashim kulla khalin laha bariquhu walau tara ahatu nasak bi sajjaja. Ma kullu da'in bi ahlin an yusakha lahu kam qad asamma bi na'yin ba'du man naja. Wa mal labibu siwa man bata muqtani'an bi bulghatin tudrijul ayyama idraja. Wa kullu kusrin ila kullin maghabbatuhu wa kullu nazin ila linin wa inhaja. Yace mal hajju sayruka ta'wiban wa idlaja. Kaga al-intiqalu min uslubin ila uslubin. Wa'azin can da yayyo da abin da ya sara cikin waƙar ga na wa'azi ya kuma yi ne nasran tare da saja'in da a ciki ne da yanzu an ƙosa. Amma can nasran na yayi ta tafiya yayi zance, amma yanzu da ya canza salo kuma kaji kana iya nishaɗin sauraron abin da za a faɗa baya. To yana da hikima ƙwarai. Yace mal hajju, aikin hajji ma bai zamo sayruka tafiyar ka ba ta'wiban, dawwamar da tafiyar yini, wa idlajan da tafiyar dare, ba shine aikin hajji ba. Wala atiyamuka, ba zaɓin ka ba, can ikhtiyaruka, ba zaɓin ka ba, ajmalan raƙumma, wa ahdajan da kuma darbukoki, ba shine aikin hajji ba. Alhajju, hajji kan an taqsidal baital harama, ka nufi ɗaki mai alfarma, ala tajridika, bisa ga zazzage wa ka alhajji aikin hajjin nan, baka nufin komi in ba aikin hajjin ba. La taqdi ay la tatlubu hajan, baka neman wasu buƙatu bihi da aikin hajjin ka in ba yarda Allah ba. To shi ake ce ma alhajju, alhajjul kamil, alhajjul mabrur. Amma la ba'asa, babu laihi wasu buƙatu da sun ka gitta ka faɗe su, amma dai lokacin da ka tahi ala tajridika alhajja la taqdi bihi haja, baka nufin wasu buƙatu. Alhaja jam'u hajatin na, an ɗebe ta sai ya zamanto haka sunan jinsi aka yi mai. Albaqaratu shanuwa guda, in kana son ka ce shanu sai ka ce albaqaru, innal baqara tashabaha alaina. To haka za ka kama mai. Wa tamtadi, sannan ma'ana an tamtadiya, ka ɗale kahila ka faɗa shine tura al-insafi adalci. Alhajju an tamtadiya kahilal insafi, ka ɗale wato tura ta al-insafi adalci, muttakhidan Kana mai riƙon rad alhawa, ƙwace rayuwa, hadiyan shine jagoranka. Ittakhadha idan ya ta'adiya zuwa ga maf'uli bi sayruriya yake gwadi. La tattakhidhu alyahuda wan nasara kaza. To wannan idan ittakhadha ya ta'adiya zuwa ga maf'uli biyu, to as-sayruriya yake gwadi. Ma'ana cewa muttakhidan ay musayyiran, kana mai mayar da rad alhawa, ƙwace son rai, hadiya shi a jagoranka. Kenan biyar abin da ake so ya zan shine limamin ka. Wal haqqa kuma muttakhizan al haqqa minhajan, kana mai mayar da gaskiya ita ce godabinka. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Wa an tuwasiya, al hajju an tuwasiya. Abinda ake ce ma aikin hajji shine kayi taimako ga ka taimaki man madda, duk wanda ya shimfiɗa kaffan tahinai, muhtajan yana mai buƙata, ila jadwaka zuwa ga baiwarka, to kayi taimake shi maqaduratan gwargwadon ikonka, sai ka taimaka mai da ma'uti ta kai ko abin ga da an ka baka. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Fa hadhihi, waɗanga abubuwa da ni faɗa maka, an taqsidal baital harama ala tajridikal hajja la taqdi bihi haja, wa an tantadiya kahilal insafi, wa an tuwasiya, uku ɗin nan, in hawata hajjatun, idan aikin hajji ta tara waɗannan, kamulat, ta kammala, ita ke nema. Wa in khalal hajju minha, idan hajji ya yohinta daga ɗaya daga cikin su ko ya hinta da su duka, kana ya kasance ikhdajan bari, kakan ta yi aikin hajji amma ka kwahish can, ya zan bari. Al-khidaj can da yake cikin hadisi ga Fatiha wanda bai karanta ta ba, fa hiya khidajun, bari ne, shine al-ikhdaj. Hasbul mura'ina, ai ya ishi masu riya, gabnan kamunga ko kabunga, lokacin nabi ma'ana kuna da ba kuna da mako wannan da kowa ƙwaruwa, ya ishi shi wanda ya riya a ce an da kai an ƙware an bugi hanci ne, annahum garasu, cewa sun dasa sun shuka, amma wa ma janau ba su dasa ba. Wannan kadai ya ishe ka san an shammace ka, an ƙware ka, kayi ibada, ka kashe dukiyarka, kayi mi, amma a ce ba a karɓa ba. Algabnu idan sayan abu kai fiye da farashin da ake sai, wato fiye da farashin da ake sai, misali ka sai shi an dake ka, ma'ana ana sai da abu 10,000, haka a farashi ne ka sai shi 20,000 ko 15,000, an kware ka. Idan sai suwa za ka yi kuma ana sayan abin ka suwa 10,000, ka sai 7,000 baka sani ba, ko 6,000, shi ma dai an dake ka. Don haka ya dkhulu ala ziyada wa yadkhulu ala naqsi, shi algabnu. Don shi aka ce zalika yawmut taghabun, an da za a daki mutane zai yawa. Allah ka tsare mu. Annahum garasu wa ma janaw, ba su dasa ba, wala sun haɗu da kaddan wahala, ga wahala an sha, wa iz'ajan, ga rauraya, baka nan baka nan, to kuma a ce ba a samu sakamako ba. Hasbul mura'ina gabnan annahum hurimu ajran. Hasbu ya ishi al mura'ina masu riya, annahum cewa su hurimu an haramta musu ajran lada, wa mahmidatan kuma an haramta musu samun sakamako, yabo, babu lada babu yabo. Wannan kadai ya isa a ce wanda zai aiki na ibada ya zan yayi shi don Allah, saboda babu taɓarɓarewa da ta wuce ka wahala cikin rayuwarka duka wajen da'ar Allah, a ce kuma ba don shi ba, ranar alkiyama babu sakamako, sannan babu jinjina na cewa kai wani hasili ma walakanta mutum za a yi. Allah ka tsare mu. Duk nusa kuwa wa mahmidatan ya samu. To ni na hisun wannan ta hakin wa mahmadatan. Can ƙarshen lamiya da mun kai abin da sauransu waɗanda aka kawo afridil kasra ɗin nan, wal kasra afrid a zuwa abin ga an kawo mahmida yana da shi, yana da shi nan da nusa kasara ya sabo ita duk konan gare ni, amma mahmada shi a kiyasi, saboda hamida mudari'i ne ya hamadu. To idan ana son a kawo zarfu zamanin ko zarfu makanin ko masdarun mimiyun, to abin da aka kawo shi maf'alun, maf'alun, wannan ainul kalimatu fataha gare ta, ba maf'ilun ba. Don hakan ga sai a ce mahamada, mahamadan, wannan tattanisi ta. Amma an jiyo mahmida masmu'i na ba kiyasi na ba. Wannan ka'ida ta wadda yake idan mudari'i na yaf'alu ko yaf'ulu, to in za ka almasdarul mimi da aka ce misali, maimakon ka ce daraba yadribu darban, to kana so maimakon darban sai ka kawo masdari mimi. Abin da aka ce masdari mimi wai ya fara da mimun, sai ka ce madraban bugu, daga ce darban, daga ce madraban duk bugu. To shi ko wurin bugu da lokacin bugu sai ka ce madriban da kasara gara. To wannan babin sai aka sauƙaƙe shi, aka takaita shi. Fi'ili mudari'i in fi'ili sulasi na kala uku na. Akwai yaf'alu, kamar su yazhabu, su yahmadu ɗin ga. Akwai yaf'ulu, kamar su yansuru, yaqatulu da makamantansu. Akwai yaf'ilu, kamar su yadribu, su yarji'u da makamantansu. To idan fi'ili mudari'i shi za ka kalla in kana son sauƙi. Idan mudari'i na yaf'alu ko yaf'ulu, to gidansu guda.
Mahamadan misali, yahmaduna mahamadan, yansuru mansaran, yaqtulu maqtalan. Idan mudari'i na yaf'ilu, shi ko masdari sai a mai maf'alan masdari, sai mu ce madraban, ma'ana darban. Amma zamana wa makana sai mu ce madriban. To haka za a mai. To sai ka diba mudari'in ga yaf'aluna, don haka masdari aka nuna nan ga mahmadatan yabo, la ajr wala mahmada. To don shi ya zan ba kiyasi ba. To amma idan mu'tallul lamina fi'ili yana da illa ƙarshe, to kar a kula da mudari'i ne. In mu'tallul lamina kamar irin su waliya, irin su da'a, su gaza, su rana, shi maf'alan za a mai mutlaqan kuma ba tare da kula da mudari'i ba. Idan ya fara da wawu kuma irin su wa'ada, su wajada, to ba a kula da mudari'i ne shi kuma, kawai za a mai maf'ilan mutlaqan, kamar su maw'idan, mawjidan, mawqidan. To mahmada shi ne qiyasi. Min zi salasati la yaf'il lahu uti bi maf'alin li masdarin aw ma fihi qad umila, kadhaka mu'tallu lamin mutlaqan wa idha fa kana wawan bi kasrin mutlaqan hasala. To wala yu'assiru kaunul wawi fa an idha ma atalla lamun kamaulan far'a sir qawila. To haka nan baitukan sun ka abin ga. To shine mahmadatan. Wa alhamu, ya ishe su cewa an dake su, su masu riya ga ibadodi, cewa sun ciyar da irdahum, wato mutuncinsu sun mayar da shi, a aradu irdahum lahman, sun gitta mutuncinsu ya koma nama, ana suka su. Mai riya ya bata ibada tai, ya zamanto ga man aba, wanda ya aibanta, au haja, ko wanda ya bata, sai don Allah ka dibe su, ba su da aiki sai kaza sai kaza. Wannan kadai ya isa ana zagin ka, saboda wasu alamomi da ke bayyana ga wasu ayyuka, tare da ana uzuri ga awamu jahilai na ba san haɗurran su ba. To ana yi musu uzuri, ba a bata ibada talikai. Amma dai da a ce masana na cewa za a yi aikin su ba karɓaɓɓe na ba, don alamomi na riya sun bayyana gare shi. To amma tunda jahilai na ba san haɗurran da a cikin bayyanar da ibada ba, tunda sai za a addu'a ta hannun mutum ya miƙa ma abin ga ya ce kai mai hoto. To addu'a kuma ibada ta, don Allah ya to kai mai hoto ya gwada ma eh amma yana jin daɗin ya ga an ga sura ta cikin ibada, shi dai zamu mai tawili a ganin cikin hali mai kyawu, shi dai na ga shawa, ba don wannan ba, ba don ya ɓata ibada ce ba, haka za a kyauta mai zato. Amma in masani na wanda ya san haɗoran irin wannan abin, to shi kan bari gare shi yahi, sai in karina ko wani hali na gwadin cewa kila an samu haɗuwa ta malamai ko wani abu wanda tarihi na shi ko fa'ida ta daban. Amma shi ma ya zamanto ba ibada aka zartaswa wannan wurin ba, kila wata tattaunawa ta ko wani abu na ga su dai an gane su wasu wa junansu. To amma dai abubuwan suna da haɗurra. To kaga sun gitta naman su ga man aba, mai aibanta, au haja, ko wanda ke batawa, wanda ke hija'i, zambo. To kaga idan ka diba da ba dun waɗanga abubuwa da muka gani ba, da ba za mu yi wa magana bana ai. Kaga wa alhamu kenan, sun mai da mutuncin su ya zama nama. Ukhayya, ya kai dan ƙaramin dan uwana, fabgi, ka nemi wajha, huskar almuhaimini, ma'ana zatin Allah madaukin sarki, ka nemi yarda Allah, wato wanda yake amfanin da ya da lafzin almuhaimin, wanda yake ba abin da ke ɓoyuwa gare shi, don shi kawo wannan suna. Ka nemi yardar wanda babu abin da ka ɓoyuwa gare shi, wala takhfa alaihi khafiya. Wallajan wa kharrajan, kana mai shiga ko kana mai fita cikin shigarka ga ayyukan ibada, kar karewarka ayyukan ibada, duk abin da zaka yi. Kalmar alwajhu mas'ala ta lugawiyya, malaman da suka ɗauki cewa wato an yi idlaqul juz'i alal kulli, to sun ɗauki alwajhu bi ma'anar zat, saboda ana wannan ga larabci a kawo kamar wa yabqa wajhu rabbika, kullu shay'in halikun illa wajha, yaj'aluna asabi'ahum fama rabihat tijaratuhum. To ana amfanin ayi idlaqin juz'i ana nufin kullu, ba ana nufin wani ba'ali ba kuma bayan wani ba'ali. To ana wannan cikin larabci. Kuma waɗanda yake suka yi tafwili, to wajhal muhaimini, fuskar Allah, wace irin fuska ta bila kaifi, Allah shi ya santa. Mufawwidina aw muawwilina kalawwalina aw kalakhirina, haka za qala Sheikh Abdullah fil Miftah Tafsir. Ana tawili ga abin da kai iya ɗaukar yaren don Qur'anin na Arabiyya, sai a diba larabci ya zo da kaza, Qur'ani ya zo da kaza, ba larabe na. Amma duk wani tawili da larabci ba zai ɗaukai ba, za a ɗauke shi ba. Amma larabci ya zo da irin wannan zai yawa. To tunda larabci na idlaqul juz'i alal kulli ko idlaqul kulli alal juz'i, misaluhu am yahsuduna an-nasa qala an-nasu majazu nizli mufradin yunasu. An ce alladhina qala lahum an-nasu, ga mutum gudana, am yahsuduna an-nasa mutum gudana. Kaga an saki kalmar annasu amma ana nufin annabi alaihi salatu wassalam. To ana wannan cikin larabci. Don haka kalmar irin alwajhu tana daga cikin waɗanda suna ɗaukar irin waɗannan ma'anoni. Don haka duk wanda an kai dai, insha Allah ana tsammanin an bi magabata abin da suke akai. Illa aksarul awwalina, Yufawwidun, mafi yawan mutanen farko tafwili su kai, aqalluhum yu'awwilun, in kaɗan ne ka tawili. Su ko akasaru almu'akhirina yu'awwiluna, mafi yawan majirkinta suka tawili, aqalluhum yufawwidun. Don haka dai narju an nalqallaha bis salama. Allah ka samu haka, Allah shi karɓa mana. To shi na ya ce wajhal muhaimin wallajan wa kharraja. Al muhaimin alimun nabi sariratik, ya san abin da ya boyu gare ka. Falaysa takhfa ala rahmani khafiyatun, wallahi mai boyuwa khafiyatun. Tankirin ga da yayi domin at-tasgir, ya ƙara karamta abin nan, ya karamta shi. Khafiyatun, duk abin da ka boyuwa komi karamci ne, fama ta khafa, wallahi ba ta boyuwa ala rahmani bisa ga mai rahama. In ka ɓoye nuhin abin da ba Allah ba cikin aikin ka, wallahi komi karamci ne Allah ya san da shi. Allah ka tuba shi. In akhlasa al-abdu, idan bawa yayi ikhlasi fi da'ati, cikin da'ati, au daja ko yayi nifaqa, ya sariya ko ya sa wani abu, komi karamci ne Allah ya sani. Wa badir, ka rigi almauta, mutuwa, ka rige ta, bil husna, da mahi kyawun ayyuka. Kana nan tahi, kahin ta taho kai niyya ka aji kayanka, na ko da ta tahowa ka rige ta. Tuqaddimu har zaka gabatar da su. Fama yunahnahu, ba a ko kwamsar da, ba a korar da'il mauti, mai kiran mutuwa, in faja, in yayyu abki, da ta taho ba ta komawa. Waƙana, ka wadatu, ka lizimci attawadu'a, kankantar da kai, khulqan, ya zan shine ɗabi'arka. Ka lizimci tawadu'i duk inda Allah ya kai ka, halayyan nan taka tagari, to ka zauna da abinka. Mulki ko dukiya ko ilimi kada ya sa ka bar at-tawadu. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. La tuzayiluhu anka layali, kada wai yau da gobe tuzayiluhu su yi ƙoƙari su gudda wannan tawadu'i anka da gare ka. Aka yadda duk halayyar da aka sanka da ita tun baka da ko sisi, to in Allah ya baka dukiya zan itta gare ka, haka kuma ma Allah. Duk halayyar da gare ka ta ƙwarai lokacin da baka da ilimi, Allah ya ɗauka kai albarkace ka da ilimi, ka zauna da ita, haka kuma ma Allah. Duk halayyar da gare ka ta ƙwarai baka da mulki, Allah ya baka mulki, ka ta canza. La tuzayiluhu anka layali walau albasnaka, koda sun tuhatar da kai attaja kambi. Ga babana Alhaji Ibrahim, ashe da Allah ya albarkace shi da tawadu'i, to ba karaman ni'ima ta ba. Wannan hali da yake ciki ne, muna fatar Allah ka dawo mashi shi akai ne hai kuma Allah. Kuma mu muna fatar Allah shi sanya mu cikin bayi masu tawadu'i, masu kankantar da kai. Allah ka cishe mu. To don haka ga duk abin da Allah ya baka na dukiya ko na ilimi ko na mulki, to yana da kyau ya san kai dai abin da kake akai ne na jin ba kowa kake ba, to ka zan ba kowa ba, ka zauna haka nan. Kai ko in ka haɗu da Allah kaga abin da Allah zai ma. Sannan ka ga shin lokacin da ka ji ba kowa kake ba, al'umma yadda haka jin kanka haka suka gane ka, kowa suka ganin ka. Ashe tun nan ka fara samun mi sakamako. Tilka ajilatu bushral mu'min. Allah ka cishe mu. Wala tashim, kada ka tsora ido ga kullu khalin, dukkanin girgije da bariqu huwal qiyati la hata walqa. Kaka kama ganin kana ganin hadari ɗiya kama ka azarwa za a yi, ka tare duram duram, kana yi kuma kwashe su haka nan. Walau tara a koda ya gwada sheka hatuna sakbi, mai tsiyaya tsiyaya, ruwa masu zuba ba sajjajan ko masu bubbuga suna zuba. Anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja, masu bubbuga. Koda ya gwada maka kai wai koda kaddarta da tattara ya imma kila mulki kan nema sai Allah ya ci shi haka samu, dukiya kan nema Allah ya baka, ko ilimi kan nema Allah ya baka. To kada ka yarda kai amfani da wannan dama ka dibi cewa ka samu wani abu wanda zai dorewa ko zaka dore a kai ne, ya zama to ya zama sila ta kai abubuwan da ba su dace ba. Shine ko da ko kaga ya gwada ma zubat ka dan samu wani abu. Ma kullu da'in, ba ha dukkanin mai kira ba, bi ahlin, wanda yake cancanta an yusakha lahu, ayi saurare gare shi. Ba kowa aka saurare ba. Akwai wayar da an bugo ma ita, to abin da za a faɗa maka la'alla kila in ka faɗi shikenan, saboda labarin da zai zo ba mai kyau na ba. Kam kar asamma bi na'in, kam zai yawa ba'abu sashin mannaja wanda ya gana da mutum yayi asiri da shi, asamma sai ya kurumtar da shi bi na'in, ta hanyar labarta mai mutuwa. Ka aza har ka arziki ta yana bugo ma sai ya ce ma wani na yi hadari, kila shi an mahi soyayyen mutane gare ka. To me fa'ida wannan labari? La Allah kai ma kwanci za ka koma. To don hakan ga wai ba duk wani matsayi zaka iya ganin ka samu ba, la Allah wanga matsayin ba silata ta samun lahira ka ba, silata ta halakaka ba. Komai ake saurari ba. Wannan shi ya rudi kafiran harko. Wa qala la utayanna malan wa waladan attala al-ghaiba am ittakhadha inda rahmani ahda. Kaga duk aqiba su kaka ta koma cikin kaskanci da walakanci tun duniya. Ba don albarkacin Alqur'ani ba da ya zo ana ba da labarin su da ba ma san an yi su ba. Wa man labibu, Mai hankali bai zamo ba siwa man bata, sai wanda kaga ya kwana muqtani an, yana wanda ya wadatu bi bulgatin da ɗan guzuri, shi an mai hankali. Tudriju, da za ta naɗe al'ayyama ‘yan kwanuka idrajan, sai zan sifata bi bulgatin tudriju. Wa man labibu siwa man bata muqtani'an bi bulgatin yudrijul ayyama idraja aw tudrijul ayyama idraja. Idan aka ce yudriju, da shi wannan mai wayon ke naɗe kwanuka da ɗan wannan abin, ɗan gwargwadon abin da za ka yi rayuwarka ta duniya ka shekara nawa na. To mai hankali shine wannan. Fa kullu kuthrin, wallahi dukkanin abin da an mai yawa, magabbatu ƙarshe ne ila kullin zuwa ƙaramci yake. Wa kullu nazin, dukkanin wanda kaga yana culum, yana zabura, yana ƙarfi, yana da ƙarfi, yana zabura. Wa nazat ala saba'in wa adin nazwatan. Ba mutuwa kana gani ta kaɗiban mutane ba, za a kai lokacin da ta ƙare aiki. An kashe rayuka, rai a yi ta kaɗiba. To an ƙare. An zo an yi busa, an tasuwa, an yi mi. An yi istisna'in wanda za a togiya daga baya kuma an kashe su. An koma ƙarewa. Aiki ya ƙare. Iyakar zabura lokaci guda haka ganin an rasa dubban rayuka. Za ka samu dabbobi, ka shiga cikin garge, an samu bunsuru ko rago yana tunin, yana barbara, yana duk abin da shi kai. Sai ga ɗan shekaru cikin gargen na wataran sai ga gane shi ɗai yana sunsuni sunsuni, ya dawo kwanci gehe. Bai iya komi. Wa kullu nazin ila linin. Duk wanda kaga mutum na zabura yana jin ƙarfi, to ila linin, taushi zai yi nan gaba. In ga mutum ya taka gina gada agali ka bugan mana. To wata ran za ka ga abin ga sai an riƙa shi kila ko ya riƙa sanda ya dafa. Ai mi haka nan na. Wa in haja, duk wanda kaga abu ya ƙarfafa, ya zabura, ya motsa. Qala rawi, mai riwaya ya ce, falamma alqaha, lokacin da ya haihuwa yayi bayi ga uquma karari al-afhami, tunanuka da lurori, lurorin da ba su haihuwa yanzu an yi musu ciki sun haihu. Hankalin da bai fahimta ya fahimta, an yi wa'azi mai yawa, sun samu bayi. Aqim shine jam uqum. Bi sihril kalami, da kwarcin magana ta ya iya dumi. Istarwahtu riha Abi Zaid, ya ce ni da jin wa'azin ganin ji kanshin Abu Zaid. Wa ma da bil irtiyahu ilaihi ayya maidin. Al irtiyahu, wato karkata da nishadi da farin ciki, ilaihi zuwa gare shi, ma da sai karkata bi da ni ayya maidin, ba ni da karkata ba. Nishadi na gano Abu Zaidin na sai ya kama sani rangaji. Na ji daɗin gano Abu Zaidin na. Fa makastu, ni zauna, hatta staw'aba nassa hikmatihi, sai da ya ƙare watsa wato hikima tai. Wani hadara ya gangaro min aka mati daga tudu ne, ka san saman tudu ya dale inda kowa cinka ne yayi tai. Summa da laftu ne duguiniya ilaihi zuwa gare shi, lai atasaffaha safahati muhayyahu, domin in bincike in bubbuɗe duk fatocin wato muhayyahu huska tai, magana tai, in dibi huska tai da kyau shin shina. Wa astashiffa, kuma in shaƙo in cinkayo jauhara hulahu, jauharin hulahu ƙawatai, lu'lu'in ƙawatai. Fa iza huwa dallatu allati anshuduha, ashe kai wai abin da ya bace na wana da nake cigiya ko durmi shi nika bida. Wa nazimul qala'idi, sannan shine a wanda ya tsara sakandamai sarƙoƙi allati anshada, waɗanda ya rera waɗannan waƙoƙin. Fa anaqtuhu, sai ni haɗa wuya da shi, ina qallami lil alifi, irin wato haɗa wuyan lamalihi. Kaga tare suke aiko sun game, lamu ta haɗa da ita da alihi sai sun ka ɗan hware wuri guda tare, mun ka sumbunci juna. Kaga albarkacin in yawace yawacen da aka yi da an ka zo ƙasashen da sun ka da sun haɗu Larabawa nan da Tura sun juna su kai. Kaga mutanen mu sun iya sun koyo, kaga ashe nan ga dai koyo na aka tai har yanzu. Nan muna da ban tausayi ƙwarai. Har yanzu mu'amala islamiyya tana da waya nan, kowa bai zo na wani babu jin mutum kaka taki irin ƙasashen nan sai ga yana baka hankuri bai baka ji mu ba. Nan ga ko in ka taki mutum barin ka zai. Ka gani, ka gani. Haka yana da kyau mu da kanmu ya kamata mu waƙa mu hukunci. Har yanzu mu iya zama mutane ba. Muna da daban tausayi ƙwarai. Akhlaq babu su. Ba a son juna nan ga. Ya gani kowa tattalin halaka dan wani ba da sauran, amma uzuri suka junan su. Ko saɓani sun himu na abubuwa da sauransu na harkokin duniya da na harkokin addini, amma a ba a yi, sai dai an kawo a yi nasiha a so juna. Allah ka shirya da al'umman mu, ka sa mu samu haka ko da haka nan. Don hakan ga wani zartu ni saukar da shi manzilatal bur'i, masaukin magani inda danfi gun marshi lahiya. Wa sa'altuhu, ni roƙe shi an yulazimani, shi lazimce ni, fa abaqiya. Aw yuzamilani, ni ce to baka zama abokina, kai abutaka da ni. Fa naba, ya tumbe, in ce a'a. Ya wa qala, ya ce alaitu, na yi rantsuwa fi hajjati hazihi, wagga dai hajji ita. To na yi rantsuwa Allah a ta kiba ko jikka ban riƙawa da tawakkuli na hito. Na hadari. La attakhizu haqibatan. Abu Zaidin ban Allah.
Wala a'taqiba, kuma ban goya kowa ba, ka jiɗa in hau, ban jiɗa ka hau. Shine la a'taqib. Laraba na al-i'tiqab, in akwai dabba guda sai wanga ya hau, wanga na ƙasa. In an kai tahiya mai tsawo sai kai kuma da an na sama ka sauko, na ƙasa ya hau. Yace to wala a'taqiba. Don hakan ga babu muzamala kenan. Wala aktasiba, ya ce ko sana'a ban yi. Wala antasiba, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Da kaya ne kenan ko me ga mai tawakkuli ne riko. To kuma waɗancan masu tawakkuli na an kawo haka. Wala aktasiba wala antasiba, ya ce kuma lalle bazan jingina in bayyana nasabata ba. Wala uzhiru nasabi, na yi rantsuwa ban faɗi. Wala artafiqa, sannan ban neman agaji da taimako na kowa, ban biɗa arifku. Wala urafiqa, ban abutaka, ban murafaqa da kowa. Wala uwafiqa, bazan dace ma da man yunafiqu, wanda ka munahuci ba, ni ba ma yarda da mutane ba. Ka dai kai ibada karun Allah aka ibada, hanyar ka daban ta daban. Summa zahaba, sannan ya tahi, yuharwilu, yana gaggawa. Kaga Abu Zaid an kwashe lahiya. Wagadara ni, ya bar ni, uwalwilu, ina wa ya wailati ya wailati, ko ya waili ya waili, ina ya bani na ya bani na, ya bar ni cikin kyalluwa. Falam azal, ban gushe ba, aqrihi, ina ciyar da shi, nazari, gani na, ina tsura mai ido. Wa awaddu, ina ta gurin, law, saboda wadda law wadda ahab. Idan kaga wadda law ya biyo bayan ta, ma'anar ta guri. Idan wadda ba law ya biyo bayan ta ba, to shi kuma ana ta so. Shine Sheikh Abdullahi Canga Al-Hisnu Rasin ya ce wadda law wadda ahab cikin wato mudha'afi na gidan fa'ila, saboda yana da wahala, to sai ya tara su wuri guda, ya ce wa qad yaji mudha'afan ka khabba ay khatar sabba wa dabba wa tabibtu ma'ana sarwa gassa ajja fihi ma mislu darab lajja wa baha wadda law wadda ahab wa bazza lazza muqtada al-qamusi min fa'ala al-maftuhi wal maqisi. Kaga wadda law wadda ahab, yawadduna law annahum, ba suna so ba, yawadduna suna gurin law annahum, saboda law ta biyo baya, guri, ya tamannawun. Don haka wa awaddu, ya ce ina gurin law yamshi, da zai yi ta tafiya, ala naziri, bisa ga ganina. Na so da ya tahi to ya kama dibi inda nake cinka ne, kai ya gwabce ya sha kwana. Ka san kun bai yiwu haka ko? Hatta tawaqqala, sai da ya dale ahada ɗayan al'adwa da manyan duwatsu, sai ya dale babban dutse. Wa waqafa, sai ya tsaya, bil mirsadi, ga mabaga, lil hajiji, ga mutanen da za su ziyara. Wato ya tsaya ya juya. Falamma shahada, lokacin da ya cinkayo ya halarci ida'ar rukubani, gaggawar mahaya, ko kuma sassakar mahaya, tafiya su a hankali, suna tafiya, suna tafiya a hankali, fil kusbani, cikin rerai. Shi ke gwadin wannan ida'u nau'i na tafiya, amma tunda fil kusbani na, to tafiyar dole ba ta yi da sauri, don rerai bai bari a yi sauri, laƙewa ƙafafu kai. Waqa bil banani alal banan, sai ya aza yatsu akan yatsu, ya kama taɓi, ya kama aza hannuwa ne. Wanda fa'a, sai ya tunkuɗa, yunshir, yana rera waƙa, yana cewa laisa man zara rakiban misla sa'in alal qadam, la wala khadimun ata ka asin min al khadam, kaifa ya qaumi yastawi sa'yu banin wa man hadam, sayuqimul mufarrituna gadan ma'ataman nadam, wa yaqulu alladhi taqarraba tuba liman khadam, wayki ya nafsu qaddimi salihan inda zil qidam, wazdari zukhrufal hayati fawujdanuhu adam, واذكري مصرع الهمام إذا خطبه صدم، واندبي فعلك القبيح وسهي له بدم، وادبغيه بتوبة قبل أن يهلم الأدم، فعسى الله أن يقيك السعير الذي احتدم، يوم لا حسرة تقال ولا ينفع السدم. Bayan ya ga sun hau abin hawa, sai ya fara to alfahari na ya shigo mana duk azancin dai. Don ce man zara rakiban, wanda ya ziyara, rakiban yana mahayi, laisa bai zamo misla kwatankwacin sa'in wanda ya tahiya alal qadami akan dudduge ba. Ma ku tahi zahabal kenan, abin ga zahaba ahlud dusuri din bil ujuri. Saboda Ibnu Abbas na azama wato ƴaƴa ne ya umarce ce su ku je ku yi aikin hajji ƙasa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yahi wanda ya aikin hajji saman abin hawa. To ire-iren wannan. To don hakan ga nan ga ƙara nasiha ta da kwaɗaitar soyayya. To amma lokacin da abin na yiwa hakan. Yanzu abin ya wuce haka. Laisa man zara rakiban, amma dai tare da hakan ga akwai falala ga waɗanda an makusanta ɗin suna samun, saboda zambiya na da lada. To idan kuma zambiya takun da za ka yi in kana ƙasa, to in Allah ya so idan doki ka hau ba zai yi yawan su ba, in raƙumi na ba zai yi yawan su ba. Ashe tunda na fi yawan zambiya na fi yawan lada, kamar yadda ya zo ga hadisi. Mislu sa'in alal qadam bai daidai da wanda yana nufin kaga ya ɗale duci, don haka shi ƙasa zaina, su ko sun hawa abin hawa. Mislu sa'in alal qadam. La wala khadimun, mai hidima a da'a da ya tsaya inda aka tsayar da shi ya da'a, ba shi daidaita ka asin da wanda yake mai sabo na min al khadami cikin masu hidima. Al khadamu jam'u khadimin. Kaifa, ta yaya, sa'yu banin, aikin mai gini, wa man hadama, da mai roshewa, yastawi ke daidaita? Ba za su daidaita ba. Al mufarriduna, Waɗanda suka yi sake daga ayyuka ga dama ta kai kaƙi, to sai yuqimu, za su tsayi ma'atama wurin kyallo wa annadami da na sani gadan gobe kiyama. Allazi taqarraba, wanda yayi ibada, wa yaqulu, zai ce duba aljanna ta tabbata liman khadama, ga wanda hidimta. Wancan alkhadam jam'u khadim na, kada a ga babu baiti biyar tsakani an kuma kawo khadam. Wanga khadama fi'ilina, wancan min alkhadam na farkon wannan abin ga shafin, to jam'u khadim. To waiki kai canki ya nafsu, ya ke rayuwa ta, qaddimi salihan, ki gabatar da na ƙwarai, saboda ma'arufi na ana gano shi, don haka amalan salihan ba sai an kawo shi ba. Inda zil qidami, gun ma'abuci rashin farko, shine Allah madaukakin sarki. Inda zil qidam. Waiki ya nafsu qaddimi salihan inda dhil qidam. Waiki kai canki ya nafsu, ya ki rayuwa, qaddimi salihan, ki gabatar da aiki na gari, inda dhil qidami, gun ma'abuci rashin farko, shine Allah madaukakin sarki. Wazdari, kuma ki walakantar da zukhrufal hayati, ƙawa ta rayuwar duniya. Fawjidanuhu, samun abin na ƙawar duniya, adamun, rashina. Fawjidanuhu ka adamihi, fa adamuhu ka wujdanihi. Don hakan ga da shida akwai ɗin to kamar babu na, saboda zai ƙare. Wazkuri, kuma ki tuna masara'a, makayar alhimami, mutuwa. Idza, idan khadbuhu, babban al'amarin nan na mutuwa, sadama, yayi ta ya afko ko yayyo kabra. Wandubi, ki yi kukan fi'ilaki, aikin ki, alqabiha, mai muni. Wasihi lahu bidam, sannan ki yi tsitsita bidamin, da hawayen jini, lahu, don waɗannan miyagun ayyuka naki. Wani bugihi, ki jeme shi, a kai shi majema waɗannan ayyuka, amma bi taubatin, da tuba. Qabla an yahlama al-adam, gabanin al-adamu fata, an yahlama shi bashi, gabanin ka rube cikin kabari. Fa asallahu, ana tsammanin Allah madaukakin sarki, an yaki yaki, sai sa an yaki ki saboda waƙa, saboda nasba na, wato nasba za a bayyana ta saboda yaqi ya ina ta'tiyahu hatta ta'tiya ko min qabli an ya'tiya. An yaki yaki, Allah zai carshe ki as-sa'ira, wuta mai hasuwa, allazi tadama, wadda yake tana ci, tana haɓaka, tana yauma, yinin da la asratun, babu wani tuntuɓe, tuqalu, da ake walwalewa, wala yanfa'u sadamu, kuma da na sani ba ta amfani ranar alkiyama kenan. Summa, bayan haka, innahu a gamada, sai ya kubantar da abuba takobin lisanihi, harshe ne, ma'ana sai ya riƙe harshe ne, saboda harshe shine mafi yawan inda mafita ta haruffa take. To don shi sai a jingina yare zuwa gare, sai a ce mai lisan. Amma tare da yake akwai haruffan da na makoshi na, akwai na laɓatta, amma dai harshe shi ya kwashi kaso mai yawa. To idan mutum ya riƙe harshe, ai ya riƙe magana, saboda ba a magana da makoshi ɗai da laɓatta, sai harshe ya shigo. Wanda laƙa lishani, ya cira ta zuwa ga sha'ani nai. Fa ma ziltu, ban kushe ba, fi kulli mauridin, cin kowane matuzgi, na riduhu, da muke tuzga ma, wa mu'arrasin, da dukkanin wurin rumawa a dan kwanta can ƙarshen dare, na tawassaduhu, wato da muke dan rumawa wannan wurin, mu tattara zuwa gare shi, ma'anar tawassaduhu. Ban gushe ba, a tafaqaduhu, ina bibiya ta, fa afqiduhu, ina rasa shi, fi kulli mawlidin, cikin kowane matuzgi, na riduhu, da muka tuzga ma, wa mu'arrasin, da dukkanin wurin rumawa, na tawassaduhu, da muka tattara zuwa gare. Wa astanjidu bi man yanshuduhu fala yajiduhu, ina neman taimako bi man yanshuduhu, ga wanda ko zai bar labari ya gane shi, amma fala yajiduhu, ban samu ne. Kowa nin nema, shin ka gamu da Abu Zaidin, ka ga mutum mai siffa kaza? Ya ce min a'a. Hatta khiltu, sai da nizzaci, annal jinna, dai aljannu, ikhtadafathu, sun fisge shi, awil arda, ko kuma ƙasa, iktadafathu, ta cabe shi, ta carbe shi, yadda ka san kana caɓa 'ya'yan itace, ta haɗe abinta kenan, wai ya mutu. Fama kabartu, wallahi Alharis ibn Hammam ya ce ni dai ban yi zozayya fil gurbati, cikin baƙunci, to ban taɓa zozayya da kai hazihil kurbati, kafin ɗin ga ma'anar ta mislu, maka wurin suna take, ma'ana ma kabartu misla hadihil kurbati, ban taɓa zozayya da kwatankwacin irin wannan baƙin ciki ba, fil gurbati, cikin baƙunci, saboda ga Abu Zaidin na kama amma ya kuce ni, sannan bai tahiya da ne, bai doka, bai bida komi, ko kuɗi bai an saba nan. Wala munitu, ba taɓa jaraba ta ba, fi safratin, cikin tafiya, to ba taɓa jaraba ta ba, bi misliha, da kwatankwacin ta, min zafratin, na rura.
Da damuwa ban taɓa gamuwa da ita ba, in ji Alharisu Muhammad. To alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Amin, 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 amin.